Ko kuma a ce zakirin ne ya mutu, don haka za ka ci kabari sai da zikiri. Kai, Allah ya wani tawfiki. Duk dai rashin fahimtar addini da rashin zurfin karatu shi ke kawo wannan. Allah ya datar da mu ya man tawfiki. Jiya mun ɗan yi jawabi game da abin da ya shafi zama da aka ce za a yi ko? To alhamdulillah dai zama ya watse. An fahimta, qul jahal haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Allah ya ce gaskiya ta zo kuma ƙarya ta watse. Ba za su yi zaman ba. So amma abin da nake so na yi magana daga ƙarshe a nan shine malamanmu da sunna da sauran 'yan uwa ɗaliban sunna, ire-irenmu da manyan malaman sunna. Za ku ga dai jiya dai an yi taron da kusan zan ce da wahala in an yi taro irinsa. An fahimta? Don manyan malamai da ɗalibai sun halarci wajen nan. Wasu zan iya cewa na tuna sunansu, akwai wasu kuma da zan ce ba lallai sai an ambaci sunansu ba. Amma dai kaga dai taron jama'a wajen su Malam Asadus Sunnah da irin su Malam Mai Kwano, Sa'idu Mai Kwano ko? Da irin su Malam Musa Lukuwa, da irin su ku tuno min sauran sunayen mana. Da irin su Malam Adam Abdallah, da irin su Baffa Hotoro, da irin su waye kai ga sunan dai ka gane, da irin su Malam Bashir Argungun. Duk ga sunan malam, ka ga magana mutane da dama da suka je. Da irin su Alkanawi da waye waye da irin su. To idan ka ga wannan tara, kai ka san cewa in kana bin tafiyar sunna da karantarwar da ake yi, ka san a cikinsu ba wanda ba su da saɓani da juna. Haka ne ko ba haka ba? Akwai saɓani sosai. Za ka ga a cikinsu akwai wanda ya yi kasussuka yana sukan wani malami a cikinsu, ko cin mutunci ko wani abu. To abin da nake so mu ɗau darasi a nan shine, na farko dai Allah muke roƙo ya haɗa kan ahlus sunna baki ɗaya. Allah ya haɗa mu akan kitabu was sunna. Abu na biyu, musamman sako da zuwa ga dukkaninsu, musamman kuma khasatan zuwa ga wanda aka je aka yi taron dan shi, shine Malam Idris Abdulaziz. Allah ta'ala ya kara mai lafiya, Allah ta'ala ya bashi daman gyara kurakuransa. Allah kuma ta'ala muke roƙo ya wato ainihin taimake shi ya ƙara ƙarfafansa wajen ƙara tabbatar da tauhidi a doron ƙasa. Mu riƙa haƙuri da juna. Idan matsala ta taso ta rikici tsakaninmu mu ahlus sunna, na farko mu riƙa ma juna uzuri, na biyu mu riƙa haƙuri da juna, musamman manyan malaman da suna da shekaru sama da mu ko suna da sabiƙa akan harkar da'awa sama da mu, sai sun yi haƙuri da na ƙasa da su, na ƙasan sai sun yi haƙuri da nawa. Idan ban sai yasa abin da ya faru ya ba da mamaki gare su, sai suka ce mun gano wayannan mutanen munafukai ne, wato suna faɗa da junansu yanzu kuma sun zo sun haɗe. To shine abin da ya dame su. Yanzu kaga Baffa Hotoro, akwai wani karatu nashi da aka gaji labarin cewa ya tafi zama a Bauchi, ya je halarci taro na Malam Idris da sauransu. Sai aka ɗauko tsofaffin karatunsa inda ya sai zagin Malam Idris yana cewa jahili. Sai gina ke so a kulla. Kaga kenan idan da tun farko an san cewa misali za a yi irin wannan haduwan, sai mu juna uzuri, ko da an sa'a ma juna kar a yi zagi, kar a yi cin mutunci. An fahimta? Sahabbai sukan sa'a ma junansu ko ba sa sabawa? Yaushe ka taba ji Abubakar ya ci mutuncin dan uwansa? Abu Umar. Umar da Abubakar sun sa samun saɓani. Ina gaya maka wannan magana. Sun sha samun saɓani, amma baka taba ji inda ɗayansu ya dinga cin mutuncin junansu ba. An fahimta? In ka duba Imamu Malik da sauran mazahibul arba, a immatul arba a baki ɗayansu sukan saba ma juna ko ba sa saba ma juna? Hatta Shafi'i zai hadu da Hambali a zauna a tattauna, sai ka ji Shafi yana cewa na gano kai kafi ni gaskiya, Hambali yana cewa na gano kai kafi ni gaskiya. Ba ana yin haka ba? Kuma sukan yi ma juna uzuri ba tare da an zo an ji mutuncin juna ba. To tsakani ga Allah, ahlus sunna mu sani matsala in ta taso ba wanda za su tare mana sai ƴan uwan mu ahlus sunna. An fahimci abin da kyau? In matsala ta taso tsakanin mu ahlus sunna, in matsala ta taso sai ka ga yanzu ga matsala an ga ka tattauna ta a media, wani yana ganin kuskure ne, yana da namban wayanka, ba wai bai da ita ba, yana iya samun ka kai tsaye magana kai kai, amma kawai sai duka ji rana ɗaya hau yana maka raddi.
Rana ɗaya sai ka ji ya bana maka raddi. Ni akwai wanda wallahi tallahi ba zan faɗi sunan shi ba. Tsakanin yi min raddi kan wata mas'ala bai fi da kwana 2 da yi magana da shi ba, muna gaisawa a waya, muna gaisawa. Kawai sai na ga washe gari kawai ya hau media wai raddi zuwa ga Asadul Islam. Na ce me na yi kuma? Wannan ba zai iya daga waya ya kira ni cewa malam na ji kai kaza ko wani abu makamancin kaza ba, ya sa wa sunna, mu tattauna a rafa ma juna asiri. Sai na ji kawai raddi ne. Ce to ba komai, tunda ya zaba haka shikenan, ya muka iya. Ni in na ga wata mas'ala da na ga ka sa'a ma ni daga waya zan yi kira ka. Shi yasa duk gasu nan sun sani. Malam Ibrahim Ali Kaduna yana ɗaya daga cikin mutanen da in na ga abin da ya sa'a ma ra'ayina ko ya sa'a ma abin da yake sunna ne, zan daga waya in kira shi ce me fahimtanka, me dalilinka. In ya fi dalilin aje dalili na in biyo shi, in na fi shi ya aje na shi ya bi ni. Wannan ita ce ake cewa sunna. To yau sai shi ɗin ya shiga tsakaninmu haka kawai, saɓanin da wallahi malam bai ma kai ya kawo ba, sai kaga kawai a kira sunan mutum a ci mutuncinsa, a zage shi da suna kala kala. Kuma gobe mu zo mu sake haɗuwa mu gaisa mu ce assalamu alaikum. Wannan ba munafinci ba ne? Ba munafinci ba ne wannan? Mu ji tsoron Allah. Mas'ala in ta faru mu riƙa ma juna uzuri. In za ka yi wa mutum raddi ba haramun ba ne, amma ka tsaya kan iya abin da ya shafi mas'ala ta ilimi. Kar ka taba shaksiyarsa, kar ka ci mutuncinsa. Shaksiyarsa ba daidai ba ne, don sahabbai ba haka ba ne, ba haka suka yi ba. Ɗabi'a ce ta yan bid'a, in za su yi maka raddi to wallahi ba za su sauka ba sai sun taba shaksiyarka, sai sun taba shaksiyarka, halittar jikinka gaba ɗaya sai an ba an zage. Wata shari'ar ce ta musulunci ta ba da wannan damar? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa masa sahabbansa, ina ji a hajjatul wada, yake ce musu lalle jininku da dukiyoyinku da mutuncinku, annabi ya ce haramun ne. Haramun ne ka zubar ma wani da jini, haramun ne ka ci mutuncinsa, haramun ne me ka ci dukiyarsa. Annabi haka ya gaya masa sahabbansa. Da amma ka duba yadda tafiyar suna, duk manyan malamai mun sani wallahi muna ƙaryar salaf ne, muna ƙaryar salaf ne, muna da'awar salaf. Haka salaf suke cin mutuncin junansu? Wallahi ba haka suke yi ba. In mas'ala ta faru tsakaninsu mun sani suna da saɓani, amma babu wanda yake taɓa shaksiyar juna. Haka mu manyan malaman abin da muke faɗi ko da yaushe, mu zama masu yafe ma juna kurakurai. Kowa an sani zaka iya bata min, zan bata maka, amma an muka ce za mu biye mu yadda muke saba ma juna, to gaba ɗaya za mu aje karantarwar, sai kowa ya koma kariya kansa kenan, ko ba kariya addini ba. Kowa sai koma kare malaminsa, ba kare addini ba. Kowa sai koma kare ƙungiyarsa, ba kare addini ba. Kowa sai koma kare ɗariƙarsa, ba kare addini ba. Kowa sai koma kare mazhabarsa, ba kare kitabu wa sunna ba. An bace ko ba bace ba? An bace, an bace. Saboda haka wannan shine magana. Ni ko su fahimce ni ko kar su fahimce ni, ne fa in gaskiya ta zo ba wanda ya isa hana faɗe ta. An bayyanta? Ni in Allah ya yarda da ni to shikenan, duk duniya kowa ya saba ma. An fahimta? Saboda haka wannan gaskiya ce nake faɗi. Wannan lamari na ga mutane da dama suna faɗi, malam ai kuna da saɓani da malam Idris, amma na yi mamakin yadda ka zo kuka haɗa kai. Na ce a'a, ni fa ba taimakon malam Idris nake ba, taimakon sunna nake yi. Kun bayyana abin da kyau? Shi ma ɗan ai ba taimakon kanshi yake ba, taimakon me yake yi? Ita ce ka'idar kawai. To saboda haka ni shine shawara ta, shine jan hankali na, musamman su manyan, tun daga su susiye da shekaru. Malam Idris an san mutum ne wanda ya kafa tarihi a duniyar Bauchi. Zai wahala ka samu wani malami da ya kafa tarihin sunna kamar shi. In zaka kawo wanda suka kafa tarihin sunna a Bauchi, to sai ka sa shi a number one, sai ka sa shi a number one. Dole yana da wannan sabiƙar a kanmu. An fahimta? Kuma ɗaiɗaikun malamai ne wanda suke da shekaru irinsu yanzu wanda ya jima a duniya. Dole haka kaga a nan dole dai mu buƙaci dai a duba irin abubuwan da ake da kurakurai da fahimtar juna a gyara. In mun samu matsala tsakanin mu, to mu riƙa duba mutuncin juna, kar mu zage juna, kar mu ci mutuncin juna, kar mu riƙa jefan junanmu da kalmomi na rashin mutunci wanda 'yan tasha aka san su da wannan. An fahimta? Bacin rai, kamar yadda Bahaushe yake cewa, in rai ya ɓace karwa kar hankali ya gushe, kar hankali ya gushe. Kowa da yadda ɗabi'arsa haka, kowa da irin ɗabi'arsa. To saboda haka wannan ita ce nasiha ta da kuma jan hankali. Na ji daɗin wannan taro da aka yi, mutane da dama sun ta tsammanin zan je, na ce a'a, saboda kasantuwar ni ma aboci uzuri ne gaskiya. Kuma ni kun san ni kifin rijiya ne, ba yawo nake ba. Yawa galibi daga Abuja sai Kaduna. In ka ga na yi nisa to sai dai in wasu guraren da jefi jefi. To Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya shirye da mu, ya ƙara ka haɗa kan ahlus sunna baki ɗaya, ya ƙara datar da mu, ya kuma ƙara fahimtar da mu sunna, ya ɗauki rayuwar mu kuma akan ta.
Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wannan ma.